Da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne akan adverb. Idan ba mu manta ba, darasin da ya gabata mun yi magana akan adjective. Muka ce adjective ko kuma in ce adjectives kalamai ne waɗanda suke aiki akan noun. To a nan adverb kuma kalamai ne waɗanda suke aiki akan verbs. Misali, in har mun iya cewa adjective yana magana akan ya noun yake, to shi kuma adverb shi kuma zai yi magana akan ya verb ɗin ya aikatu. Misali, adjective zai ce mana ya kalan noun, ya misali quality noun, a'a ya yanayin shi, a'a ya temperature zafi ko wasu abubuwa dai. Misali, abin da zai ƙoƙari ya mana kwatancen yadda noun yake, adjective ne zai mana wannan aiki. To shi ma haka adverb zai ƙoƙari ya gaya mana yaya verb ya aikatu. Tunda mun san verb aiki ne, to ya ya aikatu. Sannan zai baka bayani, duk wata bayani wacce kake da buƙata ka sani akan wannan verb ɗin. Misali, zan fara da na adjective domin zan yi ƙoƙari in samu in ce ɗan fahimta da kake da shi ko kuma fahimtar da muke da shi akan adjective ya zo ya hau kan fahimtar da muke da shi ko kuma da za mu samu akan wannan adverb ɗin da mutum zai ɗan sauƙaƙa mana fahimtar shi adverb ɗin. Idan muka ce I am, misali I am happy, muka ce wannan yana magana akan wannan adjective ne, ma'ana ina cikin murna. I a nan shi ne a matsayin noun namu, amma ya zo a matsayin pronoun ne yanzu. I am happy, ina cikin murna. Happy ɗin nan ya yi bayani akan yanayin da wannan noun ɗin ko kuma in ce pronoun ɗin nan yake. To I like my white T-shirt. Misali, na ce ina son farar rigata. White a nan shi ne adjective. Me ya sa ya zama adjective shi ne yake ƙoƙarin gaya mana kalan noun. Me noun a nan shi ne T-shirt. Adjective white T-shirt yana ƙoƙarin cewa a'a noun ɗin nan fa, ma'ana rigan nan kenan shi ne noun ɗin, to rigan farar riga ce. To don haka ashe yanzu kenan fara ɗin nan, cewa fara ko fari ya yi ƙoƙarin ya yi bayani ne akan wannan riga ɗin. Bari mu ƙara bayani. Misali, he has a big house. Yana da babbar gida. A nan house shi ne noun namu, big house shi ne babban gida. Idan muka lura a nan za mu ga ai akwai wani abun da shi wannan big ɗin zai iya yi, misali adjective ɗin zai iya modifying ko kuma zai iya describing. Idan muka duba he a nan, shi ma ai pronoun ne, kuma adjective zai iya aiki akan pronoun, ba lallai lallai sai noun kaɗai ba. Misali na ce she is beautiful, ita kyakkyawa ce. You are misali very tall, kai mai tsawo ne. You da she a nan duka suna matsayin pronoun, amma adjective na beautiful ya nuna ita tana da kyau, ma'ana ya yi aiki akan she. Sannan kuma adjective na cewa tall ya yi aiki akan you. To a nan ma he ɗin nan ma zai iya zama, za a iya yin wannan Adjective zai iya yin aiki a kan shi, sai dai a nan he has a big house ɗin nan, big ɗin nan ba wai ana magana a kan he ba ne, a'a, ana magana a kan house ɗin ne. Big house ma'ana ba wai shi ɗin ne babba ba, a'a, gidan ne babba. Ma'ana yana da babbar gida. To ba wai ana magana a kan shi babba ne yana da gida ba, a'a, gidan ne babba. In mun gane wannan aikin adjective a nan, adjective yana ƙoƙarin bayani a kan noun. Mene ne noun? In ba ka san noun ba, ka je ka gani a darussanmu na baya. To, big house, babban gida. Bari mu ɗauki misali yanzu akan adjective, adverb. Tunda mun ɗan samu ɗan bayani kaɗan akan mene ne adjective, bari mu dubi mene ne adverb. Shi adverb yana ƙoƙarin ya gaya maka ya aka aikata verb. Misali, shi, misali he is running, running very fast. Yana gudu da sauri, da sauri sosai. Ya yake gudu? Za ka ce mini da sauri sosai. Very fast, very a nan yana aiki a matsayin adverb domacin me? Ya faɗi tsananin da ake gudu, ma'ana da tsanani sosai. Very yana nufin tsanani ko kuma abu wanda yake da yawa. So very fast yana nufin da tsananin sauri. So very yana matsayin adverb ne. Fast yana matsayin adjective. So he is running very fast. Ya ake running ɗin? Za ka ce mini very fast. Bari mu je misali na gaba domin ci gaba fahimta da kyau. Zan iya cewa I talk to him very clearly, very clearly. Na mishi magana dalla-dalla. Very clearly. Ma'ana na mishi magana dalla-dalla. Very a nan yana matsayin adverb domacin yana magana akan maganan ne. Na mishi magana, I talk to him. Na mishi magana. Zan ƙara ed a nan, sorry. I talk to him. So nan zai zama ed. Na mishi magana very clearly. A fayyace dalla-dalla. Very a nan yana nuna tsananin yadda aka yi clear abun. So very is an adjective here. Bari mu ga misali, misali na gaba. Za mu iya cewa I am writing. I am writing easily, easily. Ina rubutu cikin sauƙi. Ina rubutu a sawwaƙe. Ya ake rubutu? Sai ka ce min a sawwaƙe, cikin sauƙi. Wannan a sawwaƙen shi adverb ne. Ya yi aikin shi akan waye? Akan wannan writing ɗin. Ma'ana yana bayanin ya aka yi rubutun. In an tambaye ka ya aka yi rubutun, sai ka ce min da sauƙi, cikin sauƙi. Misali na gaba za mu ce they work tirelessly. They work tirelessly. Ma'ana suna aiki tuƙuru ba tare da gajiya ba.
Tirelessly, ma'ana ba tare da gajiyawa ba. They work, suna aiki, tirelessly, ba tare da gajiyawa ba. Shin an fahimci mene ne aikin adverb da kuma adjective? Adverb aikin shi akan verb ne, adjective aikin shi akan, okay, sorry, adverb aikin shi akan verb, sannan adjective aikin shi akan noun. To, wannan dai in ce duka suna ɗaya daga cikin misali, amma bari in ƙara mana dai. Zan iya cewa they eat slowly, they eat slowly. Yana ci a hankali, ma'ana yana cin abincin a hankali. Oh, suna cin abincin a hankali, I mean. So slowly na nufin a hankali. Me a hankali? Ya aka yi abun sai ka ce a hankali. Waɗannan kalamai da suke ƙarewa da ly a ƙarshe yawanci suna magana akan yadda wani verb ɗin ya auku, don haka suna matsayin adjective ne. Yawanci, ba wai na ce duka ba, yawanci suna matsayin adjective ne. Idan na ce happy, ina nufin, sorry, na ce happy ina nufin murna. Idan kuma na ce happily, happily ina nufin a cikin murna. Wannan happy ma'ana happy, I am happy, ina murna, ko kuma Musa is happy, Musa yana murna. To, Musa is a noun, happy murna, ma'ana kalmar murna tana nufin Musa ne ke yin wannan murna ɗin, don haka adjective ne ya yi aiki a kan noun, wannan noun ɗin kuma shi ne Musa. Idan na ce happily kuma ina nufin a cikin farin ciki, ma'ana za ka ce ya ba da kyautan a cikin farin ciki. Ya ba da kyautan a cikin farin ciki. Misali na ce Musa ya ba da kyautan a cikin farin ciki. Wannan cikin farin ciki ba wai yana nufin Musa ba ne, a'a, wani abu aka aikata a cikin farin ciki. Tunda an aikata wani abu ne a cikin farin ciki, wannan kalmar cikin farin ciki ɗin za ta yi aiki ne a kan wannan kalmar na aiki ɗin, don haka za ta yi aiki a kan verb. Shi kenan za ta zama adverb. Musa ya ba da kyautar cikin farin ciki. Ba wai na ce Musa yana cikin farin ciki ya ba da kyautar ba. Idan na ce Musa yana cikin farin ciki sai ya ba da kyauta, to wannan kalmar farin ciki tana aiki ne akan Musa. To amma yanzu Musa ya yi wani aiki, wani aiki na ba da kyauta. Ta yaya ya yi aikin? Cikin farin ciki. Don haka kalmar cikin farin ciki tana aiki ne akan bayarwan. To don haka za ta zama a matsayin adverb. To, wannan dai shi ne zan ce a taƙaice. In mun zo a darussa na gaba za mu ƙara bayani akan mene ne adjective. Fatan mun fahimci mene ne adjective kuma mun amfana, kuma fatan za mu ɗan ƙara bayani ko kuma za mu ɗan ƙara misalai akan wannan, akan adverb da kuma adjective. Mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa a wasu darussa na gaba.